Hausa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattaunawa da gogaggu kuma shahararrun 'yan siyasa, a inda muke tattauna abin da ya shafi wato tattalin arziki, tsaro da kuma siyasa ɗin tsorata, duk da a cikin shirin namu na Siyasar Mu a Yau. Inda shirin yakan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu fashi da sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum da kuma 'yan siyasa ɗin. Hakanan kuma mukan zakulo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya da ma makwabtanmu na ƙasashen ƙetare, inda muke tattaunawa da kuma ba ku dama ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau za mu tattauna wato wasu muhimman batutuwa ne da suke faruwa a gida Najeriya. Idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shirin na yau ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma malamin addinin Musulunci, dan jarida, marubuci kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan.
To Da masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji na gabatar muku da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa shine shirin ya karɓi bakoncin a yau. A karmakallahu, barka da shigowa.
Insha Allah, Malam Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a nan gida Najeriya, kama daga abin shafi tsaro da kuma tattalin arziki da wasu batutuwa da abin da shafi siyasa. A satin da ya gabata har zuwa yanzu akwai abin da 'yan Najeriya suke ta magana, suke taya maɗiɗi dangane da batun nan na wato ministar wato al'adu da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci, inda take ta maganan cewar wato a za ta kwashi naira biliyan 1 da miliyan 600 domin zuwa wato taron nan na da ake na kasuwannin duniya a Geneva, inda ake kiran wato wannan WTO, inda ta fito ta yi maganan cewa wannan kuɗi za su kashe ne wajen zirga-zirga da kuma yawo a duniya wajen nemo wato waɗanda su zuba jari a wato a nan gida Najeriya. A gefe guda kuma ana ganin cewar akwai matsalar tsaro da ya ta'azzara, wanda ana ganin cewar babu wani wanda zai iya zuwa wata ƙasan da ake ganin cewar akwai matsala, bambance-bambance, faɗan ƙabilanci, faɗan addini, ga masu satan mutane, ga burbushin 'yan Boko Haram. Ba ka ganin cewar akwai fakewa da guzuma don a harbi karsana wajen ganin cewar 'yan Najeriya a cikin halin da suke ciki, a ce kuma an ɗebi waɗannan magudan kuɗi za ta fi a jaya wani aiki da shi?
Malam Abdul Fatah, ya kamata mu dubi abin da ake cewa sovereign nation, wato ƙasa mai zaman kanta. Ruwan abin nan, wato da ruwan ciki akan ja na rijiya. Idan ƙasa tana ta haɗe ta zama ƙasa guda, to kuma sai ta je ta shiga ƙungiyoyin irin Majalisar Ɗinkin Duniya. To fa akwai abin da ƙasashen duniya suka ware, kwamfaransosi, wato tararraki na ƙara juna ilimi, wanda ke koda ita wannan ƙasan tana halin wata mishkila ba zai hana ta je ba. Idan kuma ta je, wato an bata a baya. Kuma idan ta je akwai abubuwan da za ta nema, akwai abokanai da dama da za ta samu.
Za ta yi ƙawance.
Za ta yi ƙawance, kuma za ta nema ita ta ƙasar wani abu mai alfanu. Idan ka ce la'alla babu wanda zai zo Najeriya yanzu ya zo ya kafa masana'anta domin rashin kwanciyar hankali da ake fama da shi. To akwai waɗansu abubuwan da za a yi ma Najeriya daga can. Misali, yanzu akwai abubuwan kwamfuta wanda za a yi daga can ma a riƙa yin sa kuma ana amfana da shi ana.
Na'am.
Yauwa, saboda haka ni ra'ayina bambanta da mutanen da suke maganganu da yawa akai. Idan ka ce biliyan 1 yanzu,
Na'am.
to miliyan sau nawa kenan ya kai biliyan 1? Dala nawa ne? Tunda dole za a yi tafiya ƙasashen waje ne ko? Idan za a tafi ƙasashen waje, to naira miliyan 1 nawa take yanzu?
To.
Kaga za a je a kashe naira miliyan nawa ɗaya. An samu wanda ministan da ta ce wajen biliyan 25 na dala. An samu shugaban ƙasan da aka zarge shi da cinye wajen dala biliyan 25.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka shi wannan yamaɗiɗin da ake yi, kaman ana gwada jaridun Najeriya me za ku yi magana a kansa. Wani lokaci sai su bar jaki suna dukan taiki. Wakila kaga a asirce in ka fahimta maganan ta yana ƙoƙari ya tura maganan tudun biri.
To.
Domin a kawo maganan da yake amfaninsa bai da yawa. Ko ba komai, idan za a kwashi mutane da daman gaske, aka dubi estacot da za a ba su da sauransu da sauransu, da hoteloli da za a kama da waɗansu abubuwa da za a yi a can, mene ne miliyan 1 a ciki? Abu ne baka iya ba, za ka je inda za ka koya. Dama ilimi bai da tsada.
Na'am.
Komin kuɗin da aka sa masa. Domin abin da ya bambanta mutum da dabba kenan, ilimi.
Na'am.
Sabili da haka, kaman an ɗauko maganin matan nan ana yamaɗiɗi da shi domin sabida a manta da yanda aka samu bayan Allah suna maulidi, aka je aka antaya musu harsashi ko kuma bom, aka je aka kakkashe su.
Kawar da hankalin. Bom. Na'am.
Wa'inda ma suka zo su kawo musu ɗauki su ma aka abin To shi yamaɗiɗi da mutum akan yi shi, akan kawo shi domin a gusar da wata magana.
Kashe su.
Akwai lokacin jiran shi, akwai lokacin Umaru Yar'adua.
Na'am.
Ya kamata ya zo ya gabatar da kasafin tattalin arzikin ƙasa.
To amma ga zahirin magana bai da lafiya. Idan ka dubi littafin Olusegun Adeniyi za ka gane.
Tabbatar da haka.
Za ka ji ma maganan a ciki, za ka ga karanta maganan a ciki. Da ya zamanto an san ba zai iya zuwa ya tsaya A gaban majalisa ya karanta budget ba.
a gaban majalisa.
To me aka yi? Sai aka tada hayaniya, aka ce yanzu ana rigima ne, 'yan majalisan dokoki sun ce ba za su zo Senate, abin nan, zauren Senate ba. Su kuma zauren Senate suka ce, to waye ku 'yan majalisa Mu same ku.
da za mu je mu same ku ba?
Haka aka yi ta yin wannan abu, aka ɗauko wannan rigima ta rufe abin da ƙasa ce wanda ana girmama talakawanta, da sai a ce a shugaban ƙasa bai jin daɗi, mataimakinsa ya je gabatar da budget.
Shikenan.
Ba shi kenan ba. To amma haka aka yi. Yanzu an ɗauko batun biliyan 1 da aka faɗa a ana so a shashantar da maganar ta dumburi.
Ana so a shashantar da
Ba a je an kori shugaban sojan ƙasa ba, ko kuma ministan Tsaro bai yi murabus ba, ba wanda ya murabus a cikinsu.
tsaro.
Kai ba amma nuna mana shi sojan da ya saki wannan ya je ya taɓa wannan kunama ɗin, bom ɗin, ya je kusan sau biyu. Hatta da waɗanda suka zo za su kwashi gawakin 'yan uwansu, su ma aka gama da su. Ba a kama kowa ba har yanzu. Kaga da kamata lokacin da aka wannan abin, shugaban soja a gusar da shi, ya sauka kawai.
A yi bincike.
A yi bincike, don shi ba zai zama ya bincike kansa ba, don su wayannan yara da suka aikata wannan ɗanyen aiki suna wakiltan kansu ne. Wayannan mutane sojojin Najeriya wanda su suka jawo ma Najeriya ci baya, da yanzu haka muna daidai da irin ƙasashe irin su Indonesia, irin su Brazil, wanda yake suke abu nan. Amma shigan sojoji siyasan ƙasan shi ya wargaza kusan komai. Su suka kawo mana kusan kashi 99 na masifin Najeriya.
Baya ga wannan, tunda mun taɓa abin shafi ɓangaren tsaro, shin ya kake kallon a ce jami'an tsaro, misali hukumomin tsaro, a ce ana iya ganin su a gidajen barasa da uniform ɗinsu, wani ma da bindiga a jikinsa, wai kuma ya je sayan barasa? Akwai misalai da yawa. Mu ɗauki nan cikin birnin tarayya Abuja inda muke a yanzu. Idan muka ɗauki nan AYA nan wanda ke cikin Asokoro, za mu ga a gefe guda a wajajen masu VIO ɗin nan akwai wani shinge a wajen wanda mutane suke tsatsayuwa, masu sai da irin waɗannan ƙananan kayayyakin barasan. Za a ga jami'in tsaro, soja da 'yan sanda da uniform ɗinsu sun zo suna saya, wasu ma suna zaune suna sha, wani kuma ya tsaya a mota. Shin ya kake ganin wannan zai iya zama wani irin barazana zai iya haifarwa ga 'yan ƙasa, musamman wanda zai baka tsaro kuma gashi yana siyan kayan barasa?
Idan soja ya wannan abu, to ya yi babban laifi sosai da sosai, domin shi soja an masa ƙasa tasa ta kansa a cikin ƙasar da yake gadinta, ma'ana an masa bariki. Da aka yi barikin nan, sai daga baya, wato akwai officers mess inda manyan ofisoshi suke zuwa suna shaƙatawa bayan sun dawo daga ofis. To amma daga baya sai aka yi sa'a, wata mata, ko kuma aka yi yane ne zance, sai wata mata, matar wani soja da ake ce masa Ochefu, ta fara buɗe wajen sai da irin waɗannan abubuwan. Shi Ochefu har ma taɓa yin gwamna a Enugu, mutumin Otukpo ne nan jihar Benue.
Benue.
Sai ake ce wa wajen Mami Market. Nan kuma daga mai agogo su ne nan kasuwarsu suke zuwa suke cin kasuwarsu a wannan wajen. Kaftin da yake bai da ƙarfi a nan officers mess, akwai iyayen gidansa, ko da yake daga brigadier general zuwa general akwai wajen da suke zama a nan ɗin ma. Su kuma ina su je, to wayan zuwa sukan je su can wajen. Wani lokaci a sha barasa, a bugu, a yi rashin da'a. To amma shi ɗan sanda bai da wannan, shi bai da Mami Market, shi bai da Mami Market. Soja ya yi Mami Market, ya yi officers mess, sannan ya yi cocin Anglican, ya yi cocin Katolika. Sojan Ingila ne ya kawo mana Ya zo ya mana mulkin mallaka a nan ko?
Wannan tsari.
To uwar gijiyan coci a yau a duniya ita ne cocin mai cocin Katolika, a cocin Katolika, Catholic.
Na'am, ta Katolika.
Yawwa, ita ce da Papa Roman da yake Rome. Su kuma sun yi wa Ingila mulkin mallaka shekaru da daman gaske, sai da Ingila su ma suka balle daga cocin Katolika, suka koma suka yi nasu kotun Ingila. Amma su ba su yi papa ba kamar yadda ake da papa guda uku.
Sai suka yi Papa Ingila. Maimakon su ce masa Papa Ingila, Papa Anglican, ko kuma kamar yadda ake cewa Papa Roma. Su kuma sai suka yi Archbishop na Canterbury. Shi yake riƙe masarauniya ko sarkin Ingila ƙaho. Asali shugaban cocin Ingila shine sarkin Ingila ko sarauniyar Ingila. To da aka zo Najeriya sai aka ce to Anglican kuma ita ta fara shigowa nan. Anglican ita ta fara shigowa, sannan Katolika ta zo ta ƙwace. Ta ƙwace komai ta yi a don masu Catholic, masu cocin Catholic a Najeriya su suka fi yawa. To amma sojojin da aka turo su yi training da sauransu, su kuma Anglican suke yi. Domin Ingila ta ɓalle wa Anglican. To har kuma Faransa ita ma ta ɓalle, aka zo aka yi juyin juya hali na Faransa, wanda aka fi saninsa da French Revolution, wanda daga wannan lokacin aka kwashe coci daga cikin gari aka mai da coci bayan gari. In ka duba ai kusan ko a arewa ma duk wani coci da ka gani da a bayan gari yake, ba kasafai aikin coci
a cikin gari ba.
Nawo da aka zo Najeriya sai aka ce to kowane barikin soja akwai Anglican, dan dama sojojin Ingila suka zo suka kafa sojan Najeriya. Sannan kuma sai Catholic ma suka ce eh to su ma kamata ai Catholic. Sannan kuma sai musulmi kuma su gana su. So duk barikin da ka je akwai cocin Katolika, akwai cocin Anglican, akwai masallaci. Ko taɓa kiɗa taɓa karatu. Sannan kuma can akwai officers mess, sannan akwai mami Ka kenan duk abin da kake so kana abin.
market.
To kaga ɗan sanda shi ko ba haka ba ne. Ɗan sanda da ba ɓangaren imamate sam. Amma su a soja akwai ɓangaren imamate, ɓangaren imam. Eh lalle limamin kuɗin ya zo ya baku sallah kuma alhali yana sa uniform. Soja ne kuma duk training da za a ba soja an bashi. Za a ga kanal ne, lieutenant colonel ne, major ne, har an samu su full general ma, a major general. Duka an samu, eh ƙwarai. Wani lokaci kanal su Indaya ko wani dan abin nan, wani Banife wanda ya daɗe a ciki. Wanda tun yana limancin Bonikam da sauransu da sauransu, wannan barikin nan na Bonikam. So amma kaga ɓangaren 'yan sanda sai abin da bai wuce ƙasa da shekara 15 ba suka fara samun ɓangaren imamate. Da sai dai idan aka ɗan yi ɗan musalla a ofishin 'yan sanda, kamar ofishin Kamsalim da ke nan ne headquarters su Alhaji ko ba Alhaji ko a nan cikin garin Lagos. A nan Lagos wajen Lion Building. To a nan sai dai kawai dan masallacin da suke da shi, masallacin aka je a dubi wane ne dan malam malam a cikin su, ko kuma ma su ɗauko hayan wanda ba soja bai a wannan ɗansu.
Don lokacin sanda ba.
Ba a ɗan sanda lokacin babu wannan a ɓangaren. To yanzu suka fara samu. To kaga kenan shi ɗan sanda yanzu ya fara samun ɓangaren imamate, yanzu ya fara samun ɓangaren coci.
Wanda da ba shi da shi.
Wanda da ba shi da shi. To kuma ba mu san kuma mami ba shi ko me zai kira kansa. Dan in ya ce mami to soja zai ce a ya ɗauke mu shi soja ne, ka san akwai wannan gaba. To shi ban san me zai kira ba. Don wata mata ce ta fara mami market din. Yawwa. To sabili da haka, amma gaskiya ya saba ma doka, sai dai ana ƙyale ta ne kawai. Ka samu ɗan sanda ya tsare ka ya ce ka kawo takardunka, amma da ka matsa kusa a buge. Waye? Domin saboda ƙasar ta yarda a sai da giya, sai dai kuma tana gargaɗi da shan giya lokacin aiki.
Ta ma ba da ka'idan na shan giya.
Kwarai da gaske tana gargaɗi da kar mutum ya bugu. Kama ga waɗanda suka san soja sosai sosai sosai, ai sun san me ake cewa commandant. In ka je officers mess ka ce su baka commandant, in ka sha kai ka san me shi in baka taɓa shan wannan abin da ke cikin commandant ba. So abin da muke ƙoƙari mu ce shine ya kamata hukumomi su dubi abin da kyau. Ka damƙa mutum bindiga kuma ka ba shi, ya zo yana da daman ya je ya sha giya. Ya kamata kamar in soja ne su riƙa tura military police. Ko da ke gaskiya in kaga soja ma da uniform a cikin jama'a yana yawo, to da military police zai gan shi to ya kamata ya kama shi. Domin bai dace ya shiga cikin talaka yana yawo da uniform ɗinsa ba. Akwai inda ba a so a gan shi, sai dai in ya raka mai gidansa ne aikin gwamnati. Shi yasa dama aikin soja kwacakam shi aikinsa kawai ya tsare boda ne.
Ƙasa da ƙasa.
Ya tsare bodan ƙasa da ƙasa. Duk abin da kaga yana yi, in ba ya gagari ɗan sanda ba, to ya saba da doka. Bai dace harsashinsa guda ɗaya ya taɓa ɗan ƙasa ba. In ku ya taɓa, to an saba ma doka, sai dai in ya gagari 'yan sanda. Kuma wa'annan mutanen la'alla manufansu su cutar da 'yan ƙasa ne. Ka a ce mutum 200 ko 1000 ko dubu ma goma muƙaddara suka ta za su cutar da ƙasa, 'yan sanda suka gagara yin wani abu a kansu. Shi sa kaga wa'yansu ƙasashen bayan 'yan sanda kuma suna da wa'yansu kaman 'yan sandan kota kwana wanda ba su mu'amala da mutane sai in abu ya lalace. Babangida ya so ya irin wannan abu, daga baya Abacha ya zo rusa, wanda lokacin aka samu wani Major Aminu Abdulmumin Aminu, wanda lokacin da Babangida ya yi juyin mulki shine ya fara zama gwamna a Borno. Ya yi ritaya a matsayin kanar, da shi ne ya iya shirya wannan. To daga baya da Abacha ya zo sai ya rushe wannan. To ma'ana ya kamata gwamnatoci su matsa matuƙa da gaske su tabbatar da cewa waɗannan mutane da aka ba su alhakin yin shari'a tsakanin mutane, bai kamata a same su kuma cikin civilian. In wata civilian ta zo ta kasa wajen sai da giya, a gansu suna shaye-shaye ba. Kaga wannan ya saba da ka'idan dokoki, ya saba da waɗansu abubuwa.
Na'am, to aka rama kalla, a daidai wannan gaba me kake kallo? Misali a ce sojoji ana misali yanzu kaman ababen da suke ta faruwa a ƙasa na rashin tsaro, zaka ji an kashe magudan kuɗi a ɓangaren sojoji, an siyo jirage, an menene allowances da kasafin kuɗi, amma ɓangaren 'yan sanda sai wanda su ne alhakin hakan ya rataya a wuyan, tunda abu ne wanda yake na fararen hula da kuma abubuwa na cikin gida wanda sai aka bar su. Shin kana ganin cewa idan da waɗancan kuɗaɗe ko kuma ma a cire hannun sojoji akan abin shafi aiki na tsaro, a maida su hannun 'yan sanda, a inganta su, misali an kashe waɗanda aka kashe, a lura da iyalansu, makarantunsu, barikokinsu na 'yan sanda, a gyaggyara musu da makamantansu?
Wato abin da ke faruwa, Malam Abdul Fatah, shine idan mutum ya cire sutura dole ya tafi tsirara. Wato ya kamata da a ce a samu masana su karanta mai sojojin Najeriya, wani irin yanayi sojojin Najeriya kamata su shiga. Shin ya kamata su yawa kamar yadda suke, sun yi kaɗan ne ko kuma sun yawa? Kuma wani irin boda muke da ita? Kaga idan ba ƙasan da muke da iyaka da ita za mu yaƙi ba, to kenan yaƙin zai zama ta sama ne, ka gane? Amma idan yaƙin za mu yi da ƙasan da take iyaka da mu, kamar irin su kamar su Chadi, su Niger, su Benin, ko baka fahimta ba, inda su ne za mu yi yaƙi, ya kamata ya zamanto kullum sojojinmu suna daidai da ko kuma suna sama da waɗannan sojojin ta fuskacin makamai da sauransu. To amma fa yanzu fa ana siyo musu wannan makaman ne fa a yaƙan 'yan ƙasa, don su yaƙi 'yan ƙasa da sunan ko dai Boko Haram ko kuma menene ke da Yawa, wanda kuma suna cikin ƙasan ne, bai kamata ma ya gagari 'yan sanda ba.
fashin daji. Tunda muna da mamo ban da 'yan sanda.
Ai ƙwarai da gaske. Amma me ya kamata, me yasa haka ta faru? Domin dama akwai jam'iyyu biyu masu mulkin Najeriya, da soja da farar hula. Su ne suke mulkin Najeriya. In soja suka karɓa suka huta, suka ga jama'a, ba don ma wutan da Yarbawa suka hura musu ba, da har yanzu wani soja ke mulki. To da zaran soja ya zo, shi kuma sai ƙoƙarin yaya zai yi kar shi kuma a dan farar hula ya zo, ya zai yi shi kuma kar ɗaya jam'iyyar ta dawo. Kaga sai aka samu a zamanin Yar'Adua sai aka kunna wata fitina ta Boko Haram. Yar'Adua ya tafi, abin ta fara zuwa a hankali har zamanin Jonathan. Jonathan ya zo ya faɗi. Buhari ma har ya taka doron wannan, ya ce ai idan ya zo wata 3 ya isa zai gama da shi. To da ya zo din kuma sai la'alla ko tuna masa aka yi ko dama yana da wannan abin, sai ya ce a'a, yanzu an tura sojoji su yi wannan aikin, idan fa muka gama da su muka share su gaba ɗaya, to me soja zai je a bariki? Dan abin da ya faru da su zamanin Shagari kenan. Da Shagari ya miƙa musu, da suka miƙa Shagari zamanin Obasanjo, sai aka ce shugaban ƙasa dole ya murabus, mataimakin shugaban ƙasa dole ya murabus, wayanda ake ce service chief, shugaban soja da shugaban navy da shugaban air force, duk dole su yi resign, da kuma shugaban hafsan hafsoshi. Amma bayan su Kowa ya ga dama kawai ko dai ya je koma bariki ko ya murabus. Irin wannan dalilin ne ya bar Janar Muhammadu Buhari. In ka tuna, ya taɓa yin kwamishina, ya kuma taɓa yin gwamna, duk a ƙarƙashin farar hula. Shi a ƙarƙashin sojan. Ai sai sa wanzami baya son jarfa. Lokacin da Obasanjo ya karɓa, sai ya tuna da wannan. Me yayi? Sai ce duk wanda ya soja kuma wanda ya ADC ya kamata a mai ritaya. Ai sun tuna abin da suka yi. To da Shagari ya mika musu, da suka mika Shagari mulki, sai Shagari ya ci gaba da mulki. Ya za a gyara abubuwa? Ya za a Gowon ya a Aguiyi Ironsi ya yi mulki, Gowon ya yi shekara 9, Murtala ya zo an kashe shi a wata 6, Obasanjo ya zo. Ya za su yi kuma duk su gyara wa'annan abubuwa? Ya za su yi alƙawuran da aka yi zamanin Tafawa Balewa a cika su, irin su dam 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 da sauransu, da inda Sahara Desert? Ana cikin haka sojojin suka koma bariki, su sun saba da zaman mulki. Shikenan sai suka koma lido da karta da draft da sauransu.
A cikin bariki.
A cikin bariki, ba su da aikin komi. Wanda da ake zuwa ya zo yana ce musu ranka ya daɗe, ya nemi kwangila su bashi. Sai suka ga yanzu shine dan majalisa ko shine sanata. In suna neman abu ma a defense din kanta, sai sun bi ta wajensa, ta wajen minista, ko kuma sai sun bi ta wajen, ba su ma isa ma su je su kare budget din su ba. A'a, ministan su ne farar hula zai je majalisa ya ce ga budget din mu kaza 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 da sauransu. To ganin haka sai shaɗan ya sawwala musu abin da ya sawwala musu, sai suka dawo. Wato ɗaya jam'iyyar da muke faɗa ɗin sai ta dawo. To kaga da Buhari ya zo ya ga cewa soja na da aikin yi, sai kawai ya yi ta wa abin wawa gefe, za mu gama da su, za mu gama da su, amma har yau ba a gama da su ba. Domin aka gama da su ɗin, me za a sa sojojin su yi? Shi yasa aka riƙa an taya musu biliyoyin daloli.
Saboda a samar musu da abun yi, a mantar da su.
A abin nan ɗinsu. Sai suka koma cewa a'a, ai idan wani abu na faruwa, in miyar farar hula na zaƙi, mu ma za ta yi zaƙi tana. Shikenan a tura wannan GOC, a tura wancan GOC. Kai kana kwanakin baya can har wata jarida ta bayyana wani abu, take cewa har cin hanci in suke badawa a kai su Maiduguri. Kai kaga waje ne mai haɗari ko? To amma waje ne da kuɗi ke abin nan.
Na yake shiga.
Kwarai da gaske. An samu wani GOC da ya turo kuɗi wajen naira miliyan 400 da wani abu, aka cafke kuɗin a hanya. Kowa san wannan.
Kwarai da gaske.
Kuma har ma an masa hukunci, kuma ta tabbata a hakan ya faru. Haka nan kace suna sace-sace, ba za ka kareta ba, don saboda yanzu kaman ka ce a shekarun ba 'yan sanda suna taimakawa barayi. In wani ya ce maka a'a, sai ka ce an yi Iyamu wanda ya taimakawa Anini. Ai an yi Mamza, Assistant Commissioner of Police Mamza a nan Kebbi State. To ka kenan da wannan. So abin da muke ƙoƙari mu faɗa, Malam Abdul Fatah, sojoji kamar an sama musu aikin yi ne. To da Tinubu ya zo, mun san shi kuma ba demokaratiyya ne. Shin zai canza? Domin ya canza shi ne ya mayar da aikin boko a wa'annan mutanen a hannun 'yan sanda. Sojoji kuma idan ya mai da su bariki, ya ba su aikin abin da ake cewa research, su yi ta bincike irin wannan drone din. Na farko ma su koyi shin in ma da gangan ne, yanzu bari mu musu hukunci, in ma mantuwa ne ko kuskure ne, shin su je su kware yadda ba za su riƙa jefa abin nan jirgi mara matuƙi akan fara hula ba.
Bisa kuskure ba.
Kaga yanzu ya nuna mana ba su kware ba, wawan dukiya ne kawai ya dame su. Sannan kuma shi drone din ma, maimakon a ɗauki kuɗin mu a ɓarnata a je a siyo a America, su ma su yi a gida mana.
Tunda abu ne na cikin gida.
Su ma su yi na gida, tunda wayannan ƙasashen ya gashi a North Korea mafiya sojojin su ke irin wannan research din.
Kere-kere.
Ai a Japan haka, a Iran akwai abin da ake cewa Revolutionary Guards Corps, su suke wayannan abubuwa. Duk wayansu jirage, akwai shekarun baya da na ga documentary a kansu a wata tasha Manar ta Hezbollah. Sai aka ce suna documentary, sai aka nuna wani harsashi wanda zai shiga teku, ya je ta ƙasa, ya huda jirgin ruwa. Sai na ji mai commentary din yana magana da shi ɗan Revolutionary Guard din, yana ce masa America ba ta kai ga kera irin wannan ba tukuna. Kaga sojoji ne wanda yake kawai na taimaka, ba ma regular army ba ne, na taimaka su tabbatar da juyin juya halin da aka yi yawon su, amma kaga suka yi wannan. To kaga idan Tinubu yanzu, tunda mun ga yanzu a yanda Tinubu yi, tun da ya kafa gwamnatin nan har yanzu bai ba soja ko mukami ɗaya ba.
In akwai sojan da ya ba mukami ɗaya, to shine ADC sa. Ga bisa ka'ida ADC soja ne zai tsaya bayan shi. Ko kuma wa Brigade of Guards, shugaban Brigade of Guards shine ke da alhakin kare shugaban ƙasa. Yes, ƙwarai da gaske. To kaga kenan su kaɗai, bai ba soja ko ƙwaya ɗaya mai ritaya minista ba. Yanzu soja ɗaya ne kawai yake riƙe da wani mukami na abin da ake cewa parastatal, shine ɓangaren hada a fada da muggan ƙwayoyi, shine Marwa. Shi kuma ba shi ya naɗa shi ba. Shi yasa da aka yi maganar Tudun Biri ɗin nan, mun ɗauka tun daga can zai ba da izini cewa duka service chiefs ɗin guda huɗu su sauka kawai, ko kuma service chief guda uku da shugabansu, hafsan hafsoshi, su sauka. Idan ya dawo ya naɗa wayansu su riƙe. Amma sai aka ji shuru. To ka kenan ya nuna har yanzu shi kansa akwai ɗan ɗarɗar da shi da sojojin. Amma gusar da su su koma su yi aikin da dokokin ƙasa suka hore musu, halas malak, ba su zo shiga harkan siyasa ba. Da an samu wanda ya san abin da yake yi a cikin shugabannin Najeriya, cikin sauƙi za a mai da su bariki kuma a hana su tasiri, tasiri kuma na har abadan abadina.
Na'am. To wannan haka ke ƙwarai da gaske, muna godiya. Kafin mu je ga ɓangaren sashen abin ya fi ƙasar Nijar da kuma yadda suke bikin cika shekara wato 65 da samun yancin kai, da kuma jawabin shi wato a shugaban sojin na ƙasar wanda ya hambarar da shi Muhammad Bazoum. A bari mu kalli, bari mu ƙara dawa gida Najeriya, mu kalli ɓangaren abin da ya shafi haɗin kan ƙasa, inda za ka samu cewar akwai taɓarɓarewar al'amura, kamar akwai yawanci shugabanni idan suka zo akwai yankin sukan fi fifita yankin da suka zo su akan wani yanki, ko ta fuskacin abin shafi mukamai, ko kuma ta fuskacin ayyuka, ko kuma ta fuskacin wani abu ma akan yi shi a ƙarƙashin ƙasa ba tare da 'yan ƙasa ma sun san halin da ake ciki ba, sai dai kawai a ringa yi musu sari kanoke da dai yaƙin sunkuru da dai irin waɗannan abubuwa ɗin. Kusan arewa an batta a baya ta wajajen cece kuce da kuma musu a tsakanin malaman addini, sarakunan gargajiya. Kusan dama cikin su ya ɗori ruwa na cewar gwamnoni sun tsawatar musu, ma'ana ba su da wani abun a dama da su a jiha da dai makamantansu, sai talakawa ne kawai da suke tare da su wanda za su iya idan za su kira taro a zo a kai ɗan siyasa in ya ga dama ya zo, in ya ga duk irin waɗannan ababen. Shin ina muka dosa?
Na farko, sojoji suka fara jawo mana wannan matsala. A ce mutum ya ɗauki mutane ko na ɓangare guda, ko na ɓangaren addini guda, ko na yankinsu, ko ƙabilansu.
ko ƙabila,
Duka sojoji suka fara jawo mana wannan matsala. Musamman ma da aka gusar da Shagari. Kamar Buhari shi ya fara wannan abu a wannan lokaci, ya ƙarfafa shi kaddara. Buhari shugaban ƙasa, musulmi, ɗan arewa. Abdulbaki Babatunde Idiagbon, mataimakin shugaban ƙasa, Bayarabe, ɗan arewa, kuma Bafulatani za mu ce, ɗan arewa. Chief of Army Staff Major General Ibrahim Badamasi Babangida, ɗan arewa. Ko Chief of Air Staff Ibrahim Alfa, ɗan arewa. Ko gane ba?
Na'am.
To sai aka dai samu ɗan naval staff, to aka ɗan abin aka ɗan sirka air staff shi ma aka. To minista kuma da aka zo, ministan harkokin cikin gida, wanda yake kusan shine babban minista, ko da ke a lokacin babban minista shine minista na defense. A lokacin soja babban minista shine minista na defense. A lokacin farar hula kuma babban minista shine minista na cikin gida. Haka ka'idodin suke. To a lokacin nan ma Major Muhammad Magoro ministan cikin gida. Shi yasa ma lokacin da abubuwan da suka fito daga baya suka bayyana cewa da Buhari ya ƙara nisan kwana da zai cire Babangida sai ya ba wa Mamman Magoro shugaban sojoji. To amma haka bata faru ba, aka gusar da shi. Kaga wannan ya sake zuwa na biyu. Kaga ai duka abubuwan da
Tarihi ya tabbatar da haka.
Ya kwashi duka waɗanda da ya kwashi 'yan arewan kuma ya ba su wuka, ya ba su nama, amma sai ya ɗaure musu hannayen da za su amfani da shi ta baya. Sai 'yan kudu suka yi ta kuka, ya ɗauki 'yan uwansa, amma kuma 'yan uwan nasa bai musu koyi ba. 'Yan mukaman da ya miƙa wa 'yan kudun kuma sai ya saka musu Sai ya ba su wuƙa, ya ba su nama, kuma ya saka musu hannu. Kamar ya ɗauki minista guda ɗaya, Fashola, ya ba shi ministry guda uku, ya ci karansa babbaka. Duk wannan ɓangaren barna ne da sojojin ƙasar nan suka yi. Shi jinin soja ne a jikinsa. Sai zamanto lokacin in ka duba sojojin nan su suka kawo duk matsalan da Najeriya take ciki na gaban addini, na rigiman addini, na rigiman kabilanci, duk su suka hassala shi. Domin menene? Domin su ci gaba da mulki. A ɗauke su a matsayin waɗansu mutane da ake cewa savior, wato masu ceto kenan. Aka dawo Babangida nan aka san rigiman addini. In ka tuna, aka fara rigiman addini a Kafancan. Karka ce mini Mai Tatsine. Mai Tatsine wani abu ne, wani labari ne daban, wanda shi kuma wata rana za a iya magana. Labari ne daban wannan. Gardi a same shi da waɗansu abubuwan da ake faɗa abu. In yau wani ya ce shi bai sauraron rediyo, bai sa agogo, me daman gwamnati da shi?
Shikenan ya
Sai dai ya ce zai tilasta, sai dai zai ce wa ɗalibansa duk wanda kuka ga da agogo ku kashe shi, misali.
To wannan shi ne.
Amma idan wani ya zo ya ce TV ɗin nan gunki ne, shi ba zai abu nan ba, me ruwan ku da shi?
Kenan yayi ra'ayinsa.
Shekaru 20 da kaman shida zuwa bakwai da suka wuce ko 30, akwai ƙungiyoyin neman a raba ƙasa a Amerika guda 250.
A Amerika.
A Amerika, masu neman kawai ƙasar ta wargaje ne.
Fafutukar su kenan.
Fafutukar su kenan. Amma da yake gwamnatin ta san abin da take yi, tana abin nan, ba a ma ba su ma wani Eh, ba amma ba su wani prominence a jaridu wasu kamar ba su yi.
Ba a ma jin ɗuriyarsu.
Saboda haka sai mutum ya fara, ya fara, ya fara, ya fara, daga baya sai ka ga ya yi lakwas, wani kuma ya taso ya yi lakwas, wani kuma ya taso, wani kuma yana nan din ba a majinsa ba, a kuma kula da shi ba, balle ma a ɗauka yana ta tasiri. To haka suka yi ta yi. Kaga a zamanin Babangida aka je aka fara rigiman addini a Kafancan. An ɗauka zai kare. Har me ya ce? Sai zai broadcast ya ce ai civilian coup ake so a yi. Kuma sai je kama mutanen da ba su da alaka da wannan abun, ya je kama 'yan Islamic Movement a lokacin, ya je Yola. Kaga a Kafancan aka yi rigima?
Na'am.
Sai aka je Yola. Shi wanda ya fara tada maganganun a makaranta ya faɗi maganganu akan fiyayyen halitta na musulmi, ko ba gane ba, shi din aka kama shi, an tabbatar kuma an kama shi, amma kuma ta ina aka kuɓutar da shi aka ya gudu, har yau ba a ji ɗuriyansa ba. Amma aka je aka kama waɗansu aka ɗaɗɗaure su a banza. To kaga wannan, to daga nan sai me? Sai yaƙin, sai Jos, sai Bauchi, sai Tafawa Balewa, sai Jos, sai ina, sai Tugno, sai Wadugu, sai har ya zama kai tun ana yi tsakanin musulmi da musulmi ma sai zama a'a, sai koma mai tsakanin ma Kirista da Kirista ɗin.
Yaƙin basasa.
Eh, sai aka samu tsakanin Jukunawa da menene da Tibi, wanda akasarin su addini ɗaya suke yi. Kai Ugulere Umulere a ƙasan Yarab, a ƙasan Inyamurai. Kai sai aka samu menene a Ife da Modakeke. Me Ife nan da Modakeke malam? Ga Ife ga Modakeke, hanya ce kawai ta raba su, amma suka zo sai da suka yi wata da watanni, kusan shekara 2 ba zaman lafiya. Duk sojoji suka sawwala wannan masifa a ƙasar nan. Kuma har yanzu nan ba mu mai da su inda suka iya dace ba. Domin me? Suna da kuɗi da yawan gaske. Kai sun ma nemi su dawo, ai wannan karan ne kawai aka rasa. Suka riƙa naɗa nasu ko nasu ko kuma wani wanda yake a cikinsa aka haife su. Domin me? Su Babangida da suka zama su Abdulsalam da suka zama su za su miƙa mulki din, sai suka miƙa mawa, suka miƙa ma Obasanjo. Shi kuma da ya tashi gaba sojan da zai miƙa ma, ba zai dai iya miƙa Babangida ba, don kar ya zama shi ma Babangida ya sake dawowa, ya yi mulkin soja ya sake dawowa. Kasan duk da haka akwai kishi. Ya hana, sai ya ɗauko ƙanin mataimakinsa, wanda shi ma albarkacin ƙaninsa ya ci har ya fito ya zama wani abu, har ya gwamna a Katsina ɗin, ya zo ya bashi. To yanzu ne aka fara daidaita su. Wani kuma sojan shi ma kamar Janar Ali Gusau, shi ma ya nemi ya dawo ya gwada nasa, shi ma abu ya gagare shi. Me yasa? Shi dan bai mu'amala da jama'a, dama ɗan leƙen asiri ne. Bai mu'amala da mutane. Saboda haka idan ya zo ka lokacin da mutane za su zaɓe shi, to kaga akwai matsala. So maganin wannan abu shine 'yan Najeriya su gane su fa 'yan Najeriya ne, kuma su gane cewa ƙasar nan ta ishe mu gaba mu. Duk abin da za ka yi bai wuce ka samu gida ba, ka samu gona, ka samu inda in ka mutu za a binne ka, shikenan fa.
Ka sayi kadarorin, ka sayi menene, duk dai za ka mutu ka bashi. Saboda haka ya zamanto kai ɗin nan da kake Gombe da wanda yake a Anambra, dukkan ku 'yan Najeriya ne. Kuma dokokin ƙasar nan sun ce kowa zai iya mallakan kadara a ko ina ne. Eh, mun san akwai kishi, waɗansu suna da in na filling station kar wani yayi. To amma idan ka bi dokoki duk za ka samu wannan. Bahaushe zai mallaki fili a Enugu. Akwai lokacin da wani mutum, Baba Giri, sai da ya shekara wajen 10 wani abu yana ciyar da kurkukun Enugu. Shi ne yake winning a kwangilan ciyar da kurkukun Enugu ɗin nan. Akwai lokacin da Bahaushe ɗan jihar Sokoto ya zama shi aka zaɓa ya zama mayor na Enugu, mayor farko, da kuma shi ne mayor na farko a Enugu, wato magajin garin Enugu.
Magajin garin Enugu.
Wanda shi Bafulatani ne, ana ce masa Alhaji Umaru Altine. Zik ya kawo wani ya yi ta girama wanda ya karatu shi ma Amerika. Masu sai da masu mata 'yan kasuwa suka ce, kai mu ba wannan girama shi zai ciyar da mu, ga wanda yake ba mu bashin albasa da kayan miya, sai mu in muka sayar mu dawo mu kawo masa kuɗin, shi za mu zaɓa. Saka kuma zaɓe shi zama mayor. To kine 'yan Najeriya su dawo su so kansu, gane cewa ƙiyayyen nan ba za ta kai mu ko ina ba. Shekara nawa za ka yi a duniya? Ƙiyayyen nan ka sabbaba ta, kasan kuma me za ta haifar? Mu dawo mu zama 'yan ƙasa masu san ƙasa mu, ba mu da wata ƙasa in ban da Najeriya. Duk wanda ke ziga ka ƙi wani, to yana ƙoƙarin ne shi ya samu biyan buƙata a wani abu.
Na'am, mu wa arewacin Najeriya, wanda idan wani abu ya faru, wata matsala, kawai za ka ga ana ta cece kuce, ana ta yama ɗiɗi da musu na addini. Akwai abin da yake mai muhimmanci ba a mai da hankali a kansa, sai a samu rarrabuwan kai.
Ai dama masu rabawa ɗin a yammacin duniya da kuma cikin gida da 'yan korensu na cikin gida suna duban ko ina akwai inda yake da nasa tasiri ɗin. In kana so ka kawo faɗa a tsakanin Ibo wasu wasu, to ka kawo maganan ƙasa. Yau ɗin nan ka dubi kaman ga wanda ya san, misali ga wanda ya san capital na Delta State, Asaba kenan ko?
Eh.
To yanzu ka yawaita magana a jarida ka ce ai wannan yankin na ƙasa na Ibo ne, ba na kowa ba ne, nasu ne.
To.
Kuma wa'annan da suke zaune ɗin hijira suka yi, ka faɗa ka ce kamar daga Benin Kingdom. To wata rana sai ka ga a kwana a tashi Ibon ya fara cewa sai ya kwato wannan yankin.
Ya dawo yankinsa.
Ya dawo yankinsa. Kuma shi kuma ɗan Asaba, wannan kuma gaskiya ne, daga Asaba akwai wani gari ana ce masa Ibuzo.
Na'am. Ta yamma kenan.
Mutanen Asaba ɗin su suka ba wa mutanen Ibuzo wajen zama, amma yanzu ba sa ga maciji.
To.
Wannan yana iya zama ya zama yaƙe-yaƙe A tsakaninsu.
a tsakaninsu.
A ta Igala kuma ya yi shekara wajen 50 yana karɓan haraji daga hannun mutanen Asaba, lokacin tana Ahaba, kafin Bature ya zo ya canja mata suna zuwa Asaba. Nan ma an ka tashi ka ce gashi akwai su Mbaitoli, akwai su Mbano, akwai su Mbaise, akwai su Nkwere. Dukkan waɗannan yankuna ɗin yanzu in ka tada rigiman ƙasa to za a yi faɗa. Yarbawa kuma an sani batun shi kuma ƙabilanci, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne, a kansa kuma ake tarjama. Shi yasa kaga shekarun baya, shi yasa yanzu yau in ka auna, in ka ce akwai gidaje miliyan 3, family miliyan 3 a ƙasan Yarbawa, to za ka tarar kashi 98 kowane family akwai lauya. Domin da rigiman gona haɗa mu, sai in ce ƙanina ya je Ya je ya wakilci family ɗin.
Ya je wakilce.
Shi yasa kusan kowa ke karanta law Kwarai ƙwarai ƙwarai.
A can ƙasar Yarbawa.
An samu professor da aka kada shi a kotu akan shari'ar Shagari. Alkali ya ce masa kai, shi professor ne na mathematics, ya kawo littattafai akan tutot. Alkali, sai lauyan Shagari ya ce, "My lord, shi fa wannan fa is not a learned, is not learned." Sai ya ce, "Ah, shi yana professor a ce ayi wai bai zama lauya ba." To a wani da ya fito din sai da ya je ya yi rijista ya zama lauya. Bayan ya zama professor akan wani abu.
Sai koma je karatun lauya da.
Sai ya koma je karatu lauya. An samu irin waɗannan abubuwa. To kaga can in kana so ka hassala faɗa akan wannan zaka, ba akan addini zaka hassala faɗa a can ba.
Su ba su yarda da wannan ba.
A'a, ba sa faɗa akan addini. Haka ma ƙasan Inyamurai kuɗi a kansa zaka haɗa faɗa. To a arewa fa akan addini. Shi kuma yanzu ka kawo batun addini kawai, to ka haɗa rigima.
Addinin wanda ya san shi yana magana a madadinsa, da wanda ma bai san shi ba yana magana a madadinsa. Saboda haka da zaran ka so ka kunna rigima addini, to shikenan. In ka zo kasan an ka zo arewa, shikenan. Da wani zai zauna a Amerika ya maka jadawali, ya ce muna so mu tada fitina a Najeriya, sai ka ce masa to in za ka bashi sata ansa, ka ce in kana so ka tada rigima a arewa, a kasan Ibo, ka yi maganan kuɗi da mulki. Yanzu da za ka tara Ibo mutum 10 misali, ka ce musu to yanzu muna so ɗayan ku ya fito ya zama shugaban ƙasa, ga zaure ku shiga ku yi mitin, mun ba ku awa 5, ku fito ku gaya mana mutum ɗaya. To haka za su fito baran baran, kowa kan sai ke suwa. Eh, ƙwarai da gaske. To in kuma da za ka tara Yarbawa su kuma ka ce musu to yanzu akan asali da mallaka da zama, wane ne ya fi wani ilimi, wane ne ya fi wani tasiri, wane ne ya fi sanin kaza da kaza kaza da kaza kaza, wane ne kuma ya fi abin zama shine shahararre, to su kuma a nan kake samun matsalarsu. Su idan suna faɗa da wani ne suke haɗuwa waje guda, amma ba suna son juna ba ne sosai.
Amma su yasu ba sa yi.
A su sai dai in za su haɗu su yi da wani, amma su da su wani bai shan ruwan wani a gidan wani. A in kaman lokacin June 12 ya same ni, na je gidan wani abokina haka nan, sai ya zama to irin ɗakunan nan face me I face you. To sai da aka yanke ruwa ba a ba da don water board suna cikin abin, amma ba wani wanda zai zo ya ce maman to idan Allah ki ba mu ruwa, ba a yin haka. Kowa yana gudun kar wani dan uwansa ya masa magani ne ya kashe shi.
Su ba sa.
Haka suke. Sai dai na taɓa ji wani lokaci ina cikin ɗakin abokin na, aka ga wani yaro da nama, uwarsa gani farko ta falle shi da mari tukuna. Wa ya baka? Sai ta faɗa masa da yaran su, Alhaji ne. Alhaji ne, wato ni kenan ba. Mu je ta kamo shi, Alhaji kai ne ka bai? Na ce ni ne. Shi kenan ta bashi. Da inda wani ne za ta ce to in gobe yaron ya yi zazzaɓi to Shi ma kuma dan kar haka ta same shi ba zai ba da ba.
shi ɗin ne.
Saboda haka in ma za ka ci abinci sai ka ja, in ka ji an sa sakata to za a ci abinci kenan, dan kada ma wani abu. To sai daga nan har ya developing, wani ma bai tunanin karɓan wani abu wajen wani. To amma idan suka zo suka haɗu za su yi faɗa da wani, sai ka kaman kansu a haɗu ne.
Kuma alhali ƙarya ne.
Alhali ba haka ba ne. Wannan babban misali, in ka dubi fina-finan su irin su Aye a Kamara, ana cewa Duniyan Keta, series ake bin sa. Lokacin da shekarun baya idan za a yi shi a gidan talabijin, lokacin za a ga angon talaka da ga baka ganin kowa akan titi.
Duk an tafi a jakar.
An tafi a kalla. Sunan fim ɗin Aye a Kamara, Duniyan Keta. Aka za ka sake yin wani kuma shi ma Ba Ta Wahala, wanda yake jin Yarbanci in ya ji abin da ke faɗa ya sani. Aka zo aka kuma Iya Mi Leko, Uwata da ke Iko. Shi kuma abin da ke nufi, kani ne ya samu kuɗi a Lagos, ya yi abu nan da ya zo ya tara ana bin yassa bashi, ya je ya biya mata, daga nan ya kawo ta Lagos ɗin. Kai ƙarshen ta ga yana abu nan, sai ta je ta nemi a bashi gashin ta, ta haɗa baki da mai masa aski, sai da ta mai da shi mabaraci. Za ka ji ma a wajen fiɗi tana ce mu koyi da Hausawa, su ba sa yi wa juna mugunta, amma har yanzu abin ya gagara. To saboda haka su wasu ba su yarda da juna ba. Kai din ba waje idan ka je kai suka fi yarda da kai. Kai ne za su karɓi ruwa su sha, za su iya karɓa abinci a wajen ka su abin. To amma a arewacin Najeriya shi kuma addini irinmu da muka shiga da sunan su Islamic Study Group, muka har masallatan Ahmadiyya na je neman haɗin kai da sauransu, sai kaga cewa ba wan da ka miƙa mutum hannu ba zai amsa ba. Ko akan titi mun haɗu lokacin da mu da 'yan uwan mu Inyamurai muna wa'azi har a cikin bus a Lagos, amma ko yana ce assalamu alaikum, ce no, ni fa bana miƙa kowa hannu. Na ga wani wanda ya zama speaker a nan shekarun baya, wanda ya san tarihi ya tuna speaker waye bai rabe ya zama speaker. Idan ya shigo National Mosque, wani anya gaba na saurewa, in ya shigo cikin National Mosque ana miƙa hannu ana, to da ya miƙa mutum ɗaya biyu hannu sai su wuce gudu, da yana gudun kada wani ya mashi magani. Kaga mu ko arewa ba mu san wannan ba.
Ba mu san wannan ba.
To mutane ne aka haɗa masu Yawa, to ka gani, to ƙasan dole ta zama wani abu daban.
wanda suka yi imani da al'adarsu.
Shi da aka zo aka gina Abuja a arewacin Najeriya, aka ce kowa ya zo ya zauna. Yanzu gaskiya Allah, in ka duba population na Abuja za a gaba 'yan arewa ke da yawa abu nan, domin tsarin tattalin arzikin ƙasa ya kore su.
Gaskiya ne.
Mai sai da rake ba zai iya kama haya a cikin garin Abuja ba, don ɗaki ɗaya daban ɗaki da kicin Yana ta sama wajen miliyan 1 da wani abu. To ya mai sai da rake ko ɗan da ko zai wannan abu? To amma bullowan addini a arewacin Najeriya, lokacin da ƙungiyoyin addini suka bayyana a arewacin Najeriya, to suka zama sun farkar da mutane ta fuskacin addini. Ta wani ɓangaren suka zama masifa, ta wani ɓangaren suka zama fitina, ta wani ɓangaren suka zama sanadiyar rarraban kai, ta wani ɓangaren suka zubar mana da al'adunmu na girmama juna. To kenan faduwan bata gaza riba ba. To kaga kenan abin da ya faru. To kuma sai wannan wa'annan abubuwa da na gaya maka ya suka tsaga bango, sai mugun kadangare sai ya shiga. Tun da abin da ya faru kenan. In ka tuna da a Plateau misali, a Jos, wanda shekaru masu yawa ana ce mata Shanto, duk wanda ya san wannan. Daga baya zuwan Kiristanci wancan wajen ake kiranta JOS, Jesus is our Savior abbreviation. Ko me ma ka kira ta, ba wani damuwa da wannan. Da akwai malamai irin su Sheikh Muhammadu Arabi Jos a Jos ɗin nan, amma sun san yadda aka zauna lafiya tsakanin su da wanda ba musulmai ba, ko ba ka ba? Ban ce maka Sheikh Nasir Kabara ba, domin shi yana zaune a Kano inda musulmai suke 99 a jihar. Ban ce maka Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, dukkan su ma sun yi abina. To amma daga baya me ya faru a Jos ɗin? Sai ya zama to gashi kashe waɗanda suka kashe Murtala ya jawo matsala tsakanin 'yan Jos, 'yan mutanen Jos, 'yan ƙasa zan ce, da Hausa Fulani. Sa'an nan kuma fitowar ƙungiyoyin addini masu kafurta 'yan uwansu ma, balle wanda baya cikinsu, shi ma ya ƙara wargaza al'amarin.
Subhanallah.
Saboda haka gaba ɗaya sai lamarin ya yanzu haka arewacin Najeriya tana kan wani abin da ake cewa time bomb. Bomb ne da aka ɗana shekaru kaza zai wargaje sai yadda Allah ya. Saboda haka duk ƙungiyoyin mafiya maimakon su dawo da al'adunmu na da na mutunta juna. In mutum ba yana addini na ba ne, abin da ake fata daga wajena shine ba shi mutuncinsa. Ko da gunki fa yake bautatawa, ba shi nasa mutuncin a matsayinsa na ɗan adam. Dama ko ɗan uwanka na addini ko kuma ɗan uwanka a adamtaka, kaga wannan sai abin sai wargaje. Kaga sai ya zama nan yanzu in ana rigima, in kai ka tashi zaka je ka Kano misali, kai mutumin Kano, to a hanyanka akwai inda ake kira Bermuda Triangle in kai musulmi ne. A Jos ma kaga a wani shi kuma wanda zai taho daga Kano in ba musulmi ba ne, ya shi ma yana da matsala a wajen kawo da sauransu. Ka gaba ɗaya sai muka zama ga wai ga dukkan girmama, barin faɗi wannan karin magana, sai ga Shata na cewa gashi da fasalin mutum, halinsa na dabba ne. Sai muka zama muna kashe juna. Kuma har yanzu nan mun gaza gane cewa wannan abin fa a ce ba zai amfane mu ba. Don inda zai amfane mu da mun samu wani canji aiko.
Kwarai da gaske.
Inda da yanzu sai a ce ba musulmi ko ɗaya a Jos misali, ko a ce ba Kirista ko ɗaya a garin Kaduna, amma suna zaune a GRA suna tare, ga gidan Musta kaza, ga gidan Alhaji kaza, suna zaune tare, 'ya'yansu kuma na zumunci.
Suna makaranta tare.
Suna makaranta tare, ko a nan ko a London. An taɓa tambayan Buhari wani interview da ya taɓa bayarwa jaridan magazine ta Tell, su waye iyayen gidanka a soja? Sai ya ambaci mutum biyu, ba musulmi ko ɗaya cikinsu. Zai ce iyayen gidansa mutum biyu ne a soja, ɗaya shine Obasanjo, ɗaya kuma shine TY Danjuma. Duk su ne iyayen gidansa. Akwai musulmi cikinsu? Babu.
Babu.
Kaga tare suke. Kuma abin da jaridu suka faɗa da maganganu da suka faɗa, babu wanda ya ba Buhari taimakon kuɗi mai tarin yawa a kamfen ɗinsa kamar
TY Danjuma.
To amma kai waje zai ga cewa ai kaza kaza, kana faɗan maganganu gashi gashi. Saboda haka talaka ya kamata in ma shi bai karatu ba, ya bar 'ya'yansa da jikokinsa su yi karatu domin su fita daga cikin wannan matsala. Kuma rushe-rushen da aka yi na da kone-kone da kuma yanke zumunci ba haka addini ya ce ba. Yanzu kam inda a ce manzan Allah da Annabi Isa za su haɗu, akwai wanda zai iya fi su 'yan uwantaka ne?
Babu.
Kuma dukansu in ka duba su sama ka dawo Annabi Ibrahim, ya suke? Abu ɗaya ne. To amma yanzu shi kenan kaga malaman da bai san abin da yake ba yana faɗan maganganu yadda ka san mashayin da ya tatil da giya, amma fa yana zaune akan mumbarin manzon Allah ne yana magana. To wannan abu, Malam Abdul Fatah, sai dai addu'a.
Da kuma dai komai yayi tsanani.
Na ganin sa.
Ya sauƙi.
Kwarai da gaske. To, baya ga wannan al'amari, kafin mu je ga masu kallo, bari mu leƙa ƙasar Nijar mu kalli suna bikin cika shekara 65 wato da samun 'yancin kai, wanda abun dai ya zo musu wani iri a bana, kasancewar a suna cikin wani hali na juyin mulki da aka yi a ƙasan, wanda ya hamɓarar da wato shugabancin wato shugaban zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. A cikin jawaban shi Tijani da na bibiya, ya yi magana dangane da abin shafi tsaro da kuma irin gwagwarmaya da irin jarumtan da sojojin suka yi, da kuma irin yadda batun takunkumi da aka yi. Idan muka ga cewar ko da a bayan nan mun ji cewar 'yan majalisa mazauna wato 'yan arewacin ƙasar nan, lokacin zuwan shugaban ƙasa gabatar da kasafin kuɗi, sun ƙara jaddada buƙatar da ke da akwai na cewar ya kamata a janye duk takunkumin da ake ta yi a wato ƙasar Nijar, domin ko hakan ya shafi tattalin arziki na arewacin ƙasa, musamman ma bododin da suke makwabtaka da waɗannan ƙasashe ɗin da jihohin nan suke makwabtaka da ta ƙasar Nijar. Sannan kuma idan muka kalli batun nan da zuwa kotu da aka yi ta yi, da kuma inda kotu ta ƙara tabbatar da cewar Bazoum dai shine dai cikakken shugaban ƙasa, wanda kuma take gargaɗin su waɗannan sojoji lalle lalle da su sake shi. Abin da zai baka mamaki shine wato ga can ƙasar wato ita Isra'ila tana ta kashe Falistinawa ba dare ba rana, ba mace ba namiji, ko musulmi ko kirista, duk abin da ya fada ko ya fada ana ta kashe su, amma babu wata ƙasa da ta saka musu takunkumi na wuta ko na ruwa ko na wani abu, ba komai. Yaya wannan al'amari yake?
Batun Nijar wato wani abu ne wanda yake kamar wani sauyi ake samu da wannan zamani ya kawo. Akwai waɗansu ƙasashe 'yan kaɗan kamar wanda kamar uku ne ko huɗu yanzu wanda suke so su bijirewa Faransa. Ta'addanci bayan Belgium, ba a samu wata ƙasa wanda ta yi wa mulkin mallaka ta'addanci kamar Faransa ba, kuma har yanzu take ci gaba da musu, wanda duk ƙasashen da Faransa ta yi wa juyin mulki har yau ita take take musu kuɗinsu, ka gane, take printing musu kuɗaɗensu.
juya tattalin arzikin ƙasar.
In ban da Gini.
Na'am. Gini Bisau kenan.
Gini shi shugaban dama tun daga ya ce a'a, Senghor ya ce sam ba zai yarda da wannan ba. Shi ne ya zama zakka a cikinsu gaba ɗaya. Shi ne har yau Gini ba a buga, Faransa ba ta buga mata kuɗinta. Kuma ko Isra'ila nan da kake magana, ita shi Senghor sai da wani abu kansa. Kaga lokacin da Nijar ta samu shugabancin, a ta samu 'yancin kanta, aka zo aka ɗora mata Diori Hamani. Diori Hamani ɗin nan ya tsaya da wani Jibo Makari. Jibo Makari yana da ra'ayin irin su Sa'adu Zungur, su Malam Aminu Kano. To shi kenan aka gusar da shi, aka ɗora shi Diori Hamani. Kaga kenan an samu ɗan kore an ɗora. To amma daga baya Jori da Najeriya ta so ta rabu kashi gida biyu, to Jori shine kaɗai shugaba a cikin Afirka, a cikin ƙasashen da suke makwabtaka da mu, da ya ƙi yadda Najeriya ta rabe. Aka ce kar su yadda su taimaka Najeriya. Faransa ne ta gargaɗe su akan wannan. Duba da cewa Bafulatani ke shugabantar ina Kamaru.
Kamaru.
Da nan Kamaru da farko sun yi abin da suke, sun ƙi su ba musulmi kamar dama bai musulmi su ne minority, duk da akwai Fulani, amma suka ba wani mutum Marin Buda. To shi kuma wani dalili mai tsanani sai yasa suka canja suka ba wa Ahidjo. To amma duk da haka sai da suka yarda kar su ba wa Najeriya taimako, kar su ba ta komai, domin Faransa ta tsaya kaman angulu ne, naman daji yana shirin mutuwa, da ya mutu ta zo ta cinye. Ba za ta iya kashe naman dajin ba, amma in ya mutu za ta ci cikin hanjinsa ta cinye. To amma Nijar sai Hamani Diori aka yi amfani da shi, ya ce shi bai yarda ba. An samu wani mutum Musa Bayero da Sani Sunna, Sani Sunna Sadu, su ne suka yi ta kai goro da mari tsakanin su Sarkin Daura Bashar a lokacin da sauransu da sauransu dai. Aka yi ƙoƙari, Najeriya ta yi dabara, aka samu taimako ta can. Ba lokacin faɗan taya aka yi haka. Amma daga baya da Faransa ta gane, sai ta yi masa juyin mulki, sai ta yi shi Diori Hamani juyin mulki, Diori Hamani, Jori mijin Aisata, ta yi masa juyin mulki. Bata kashe shi ba, amma kuma an kashe matarsa da yake so sosai.
Sai aka kawo wani mutum Seyni Kountché, Janar Seyni Kountché aka kawo shi. Da Seyni Kountché ya zo, kama kama kama, sai aka fahimci cewa ya samu yana da kansa na ƙwaƙwalwa. Faransa da ta gane yana da kansa na ƙwaƙwalwa, sai ta cinna wa'annan mutane da su suka kai goro suka kai mari wajen kar Najeriya ta rabu ɗin nan. Sai ta yi ta sa masa, sai ta same ta ɓangaren intelligence, sai ta ce masa, ai wane ya so ya maka juyin mulki. A nan suka ɗana masa matsala da wa'anda na ambata ɗazu, da Musa Bayero da Sani Sunna Sadu da kuma wani Sunusi Jako, wani marubuci sosai sosai. Kawai aka da su Kaftin Sili aka haɗa su, kawai sai aka ce an zarge su da juyin mulki. To a can ba su da dokokin harbi kamar yadda aka samu a Najeriya. Dama Najeriya ma babu wannan sai lokacin Murtala. Kawai in aka zargi mutum da juyin mulki, za a kai shi gidan kaso, castle na prisoner na Faransa. Castle su kuma suna ce masa gidan kaso, wato gidan fursuna, a ɗaure mutum rai da rai. Amma a yi ta azabta shi, wanda in ya fito ba zai ƙara shekara 2 ko 3 ko 5 ba.
Ya mutu.
Kawai wanda Allah ya sa ya samu ya ɗan fita bayan ya sha wahala shi ma kaɗan, shine Sunusi Jaku ɗin, domin shi yana auren yar uwan wani wanda shugaba Mitterrand na France. Su ne aka kukkulla shi ya fito, amma sai ya bar su Sani Sunna, su Musa Bayero suka sha wannan wahala. Shi Jori mijin Aisata aka sa shi talala har ya mutu. To wannan shine barnan da sojoji suka yi a Nijar. Akwai wani mai kuɗi, ɗan siyasa sosai sosai, ana ce mashi Alhaji Bala, shi ma ya kusa ya shiga wannan tarko, wanda yake wannan alkarya ta su babba. Shi ma an taɓa jona, sai da je da yake mai baki ne, sai yanzu Jori ya ce masa, yanzu dan Allah da Annabi, ni yanzu in ma zan iya maka juyin mulki, in ma zan maka juyin mulki, to in ma na yi juyin mulki, to wa zan kawo? Ai kai zan kawo. Ya zama ya masa kamar san kira, Allah ya taimake shi. Da haka aka kakkashe mutane, amma an san bai da hankali. Sai wata rana ana ta raɗe raɗin bai da hankali, sai ranar da ya shigo ofis wata rana, sai ya zo ya durƙusa. Kuma bayan ya shiga ofis, sai ya zo ya durƙusa, sai ya gaida sakatare sa, "Madam, kina lafiya?" Daga nan aka gane. Amma su Faransa sun san cewa bai da Da ya je can kuma shi kenan, sai ya ba wani mutum wanda yake shi kawo ne gare shi, sai ya riƙe ƙasa.
Da jimawa.
Da ya je can kuma sai ce ƙwaƙwalwa ya kashe shi. Abin da nake son ƙoƙarin ce shi ne, an san sojoji da wani irin hali. To yanzu sojojin sai suka taho da wani irin canji saɓanin wanda aka san su da shi. Duk sojojin da sukan zo su yi zama 'yan karnukan farautar a Faransa ne. To amma wannan da ya zo sai zamanto shi ma yana so ya balle ma Faransa, ya yi wa Faransa ɗin tsaurin ido, ya mata tsiwa. Kaga kuma talaka suna son wannan. Yanzu Afirka gaba ɗaya ana so a rabar tura mulkin mallaka. Kaga mu duk da yake an bawa mulkin, Britain ta bawa mulki, babu wani abu da za mu ce shi ita ce take cewa sai an yi shi an yi ko ba a yi ba, take ɗora mana dokoki. To amma duk da haka tana yi ne ta baba na ɗaka gemun waje. To amma su can hatta kuɗin su ɗin, kai hatta mai da suka samu, hatta uranium da suka samu, duk mallakan Faransa ne. Kuma da kuɗi idan ana saya a kasuwar duniya, a ce kaman kilo ana sayan sa ₦100 ne, to ita France ɗin tana sayan ta maybe kwabo kaza, kuma kwabo kaza a raba da Nijar. Hatta kuɗin su duka kuma suna tafiya can. To kaga yanzu da suka fahimci cewa a'a, kin tura mulkin mallaka ya fara tasiri a ƙasashen Faransa, domin suna makwabtaka da Ingilishi, ƙasashen da Ingilishi ta yi wa abin. To shi kenan, yanzu sai sojojin suka zo suka yi wa Faransa tsiwa. In kuma kace ECOWAS, ECOWAS dan abu biyu ne suka yi wa Nijar abin da suka mata. Na farko, gemun dan uwanka ya kama wuta, yawa kaga su ma suna ƙoƙarin su ga kar ta dawo kansu.
ka shafa na kare mutuncinsu,
Na biyu kuma tasirin da Faransa take da, don mafi yawa a ƙasashen wajen guda 15, to mafi yawansu kusan kashi 70 Faransa ne ta musu mulkin mallaka. To kaya kenan sai abin da Faransa take so ta wani ga wani zai wa Faransa tsiwa, ya kamata abu nan. Sannan mu kuma me yasa mun fada ne a tarko ba tare da samu ba? Shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban ECOWAS, dole kuma ya bi wannan shawara ne ya aiwatar da shi. Amma kuma wani abun da shi zai so shi ma a wannan abun, gemun dan uwansa ya kama wuta, ya kamata shi ma ya jiƙa nasa tun kafin wutar ta zo kansa. To kaga wannan shine al'amarin.
To in ba haka ba, kamar mulkin soja ya fara dawowa, ya fara zama tsofan yayi. Sai dai wani abu guda yanzu kenan, mulkin sojan zai riƙa zuwa da wata manufa kafin talaka su amshe shi, da manufan 'yan kasanci. Mu fa tilas fa mu yi wa ƙasan mu hidima, mu fa ba yaran kowa ba ne.
To ana 'yan ƙasa za su
kowane kaka ga sai 'yan ƙasa. Dama da kayi da mutum ya yi juyin mulki, ka je ka duba duk juyin mulkin da aka yi a Najeriya, inda ka samu littafi na Max Lalong. Max Lalong ya sa littafin Soldiers of Fortune. Sunan littafin kenan. Kusan duk tun daga Chukwuma Kaduna Nzeogwu, duk ya rubuta speech nasu na farkon bayanin da suka yi wa ɗan ƙasa.
Bayan mulkin hamɓarar da
daga hamɓarar da soja. To mulkin, maganan da shugaban ƙasan zai fara yi magana ne da zai ƙoƙari ya jawo hankalin 'yan ƙasa, ya ce ai an muku kaza, an muku kaza, an muku kaza.
Kamar dai da shi Tijjani ya faɗa a yau a cikin jawabinsa.
Yawa, to kaga duk da ban ji ba, amma kaga abin da to kaga yanda suka zai suka dubi talaka, kai mu fa mun gaji da Faransa nan, ya dubi yanzu ga mu da mai, talauci na kanmu, ga mu da uranium, talauci na kanmu, gashi gashi gashi, ga mu da wa'insu masana, amma duk Faransa ta ƙwace. Wai me yasa ne ma ba za mu yi kuɗin ba, za mu buga kuɗin mu da kanmu ba sai Faransa? To kaga da suka zo, shi dama Tijani, shi dama Bazoum ɗin ya fara ganin wannan. Ka san shi ma akwai hira da aka yi da shi da BBC, ya ce mun fara ballewa Faransa, saura kaɗan mu rabu da su gaba ɗaya. To kuma da suka zo sun ga kuma yadda jama'a ya ƙara farin jini, farin jini sai ya tashi Daga kusan kashi 50 ya kai wajen 80.
ƙasa.
Har ma ana dab da a kafa doka a majalisa na Nijar cewa duk wani sojan da aka same shi da ƙoƙarin yin juyin mulki ga hukuncin da za a mishi. Kafin nan sai ina suka yi. To da suka yi kuma sai suka dubi ina talaka suka dosa, ina bakin talaka ya karkata, wanda in ya jefar da in ya zo zubar da yawon zai zuba can, sai suka ce to gashi za su yi Faransa tsiwa. To kaga shi yasa suka karɓo.
Na'am. To wannan haka yake. Ina ga daidai wannan lokaci za mu ɗan je wajen masu kallo, alabashi da muka dama ba su dama domin shigowa cikin shirin. Masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikatan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kunjin da muka kwararo bayanai, musamman ma shi bakon nawa, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, kun dai tabbatar da cewar wato a malamin addini ne kuma malamin tarihi, masanin tarihi, marubuci kuma ɗan jarida mai fashin baki kuma da shari'a kan al'amuran yau da kullum. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da kuka ji a cikin tattaunawa tamu. A yanzu sai mun ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilman.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar ku. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar ku. Duk da ma dai mun dan shiga lokacin ku, to wannan kuma ya biyo dalilin mu faɗaɗa maudu'in da muka yi, wanda kuma na san za ku so ku ji an tsaya a daidai inda ya shafi wato kan aya. To ga dai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, Haji Abdul Fattah, barka da rana, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
Eh, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
Barka da shigowa.
To masha Allah, na ji maudu'in da ake yi a kan shi, kuma na ma babban bako barka da shigowa wannan gidan rediyo.
Na'am, yana amsa.
To masha Allah, wata kan abin da ke kawo wannan juyin mulki, wata kan duk in ka ƙasashe irin na Afirka ɗin nan an ce ana tafiya da juyin mulki, ana yin shi, ana yin shi, to abin wata kan abin da ke kawo wasan zuciya ne, kuma san zuciya ne yake cewar irin zaluncin da shugabannin suke ma 'yan ƙasa. To sai ka ga gaskiya su ta su 'yan ƙasa suna yin addu'a cewa Allah ya kawo juyin mulki, duk da ke su juyin mulki ba wani abu ba ne wanda yake kyau, wanda ke tsarin ƙasa ta duniya ko kuma ta haramta shi juyin mulki, amma abin da gaskiya tsakanin Allah shi zaluncin da shugabannin suke talakawansu, to shi ka zama da talakawan su sun addu'a cewa Allah ya kawo su shi a ƙasar su. Kamar abin da ya faru a Nijar, to ya kamar abin da faru a Nijar, abin da faru a Nijar, za a ga kafin a yi mulkin nan za a ga shugaban tsohon shugaban kasa yana shi ba zai yana ta magana cewa zai rabu da wasu ƙasashen duniya, zai juya musu baya, ko zai abu kaza, zai abu kaza, alhalin kuma 'yan ƙasa suna cike da ainihin fatara da wahala.
Don har zuwa yanzu a cikin Afirka ba inda kai Nijar talauci, kuma Allah ba su arzikin man fetur, amma me ake yi ma 'yan ƙasar? A na ka in ka je tituna na Nijar haka za ka iske cewa kawai ma ba su da gwamnati a ƙasar Nijar. To duk irin waɗannan abubuwan zalunci ya kamata a ce da shugabanninmu su tashi da suke yi zalunci in yawa, ko da mage ce, ko da mage ce da kuma ta cikin ɗaki ka bi ta sa dukan ta ƙarshe kuɗin ta in ta je ta yi bawa, to dole ne ta yi ta kushe ka. Fatan ma na Allah Ubangiji ma Allah ya kawo shugabanni wanda masu jin tausayin mu, masu jin kan wanda su taimaka mana. Tashi lafiya daga Abu da Gane Kantin Sauki daga jihar Katsina.
To muna godiya Habu ga Kantin Sauki daga jihar Katsina tare da taka gudumawar dangane da inda ka ɗauki wani sashi daga cikin tattaunawar nan, wato kusan na ƙarshe-ƙarshen nan, abin da ya shafi juyin mulki na ƙasar Nijar. Masu kallo, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawar. To ranka da ka ji abin da faɗa. Alhamdulillah.
Abin da sa aka yanke ma demokradiyya tsawon waɗansu shekaru domin saboda duk wanda ya abu na akwai hanyar canza shi. Duk wani shugaban ƙasa idan an duba takunsa to ana iya canza shi. Shi yasa haƙurin shi ya fi, domin idan ka ce kamar kana addu'a a yi a kawo soja, to shi soja bai da wa'adi. Shi soja bai da wa'adi. Shi yana iya shekara da shekaru. Yanzu ko da sojojin da suka tafi nan ba da Yarba, yan uwanmu Yarba na kudancin ƙasar nan sun matsa musu ba, da haka za su zauna su yi ta yi, su kawo lokacin ba da mulki su ɗaga haka ga wani har ɗan uwansa ma ya gaji, aka zo aka abin nan ɗansa. Wanda zai ga irin littafin Jogarba zai ga irin wannan magana, wanda kamar ma zai karanta, ya karanta littafin wani Paul Tarfa, Profile in Courage, duk zai samu irin waɗannan magana. Saboda haka sojan nan, wato kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa ne, wai an ba shaho sarautar duniya, tattabara murna take, bata san shaho shege ba ne. To shi soja bai da iyaka. Kuma a barka da ɗan 'yancinka, kana iya cewa ana cutanka na shekara 4, to ya fi a barka ba 'yanci ana cutan naka baka isa kai magana ba na shekara guda.
Wai?
Na ƙwarai da gaske. Gara ana cutar naka kana magana kuma ana baka kai walwala, wancan kuma a cuce ka, in kai magana a ce za ka tada hankali, a je a liƙa ka a kurkuku.
Ga mari dai, ga tsinka a dake ka kuma a hana ka
zaka, wani dikiri kamar gwamnatin Buhari a wancan lokacin ta zo ta yi dikirin da za a iya ɗaure mutum a ƙarƙashin wannan doka, a hana shi ma, a hana ba da belin shi, tunda lokacin dokokin ƙasa da suka ce ba za a ɗaure mutum fiye da awa 24 ba tare da an san me ko an kai shi kotu ba ko an ba da belin sa, duk lokacin an ajiye kundin doka a gefe guda.
Subhanallah. Na'am, to ga wani kira a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To barka da sake dawowa.
Eh, Hajiya Kusa, na sake dawowa ne. Nake ce don ba kuma kamar yadda nuna cewa shi ai kawo mulkin demokaradiyya cewar gwanda a baka shi, gwanda a baka shi abu ka faɗa a lokacin bakin ka, ko kuma ka riƙa cewa kana to a lokacin bakin ka. To ai ni abin da ke gani a yanzu a ƙasar nan yanzu, wani abu ne talaka ke iya cewa a ƙasar nan yanzu? Ba ga cewa duk wasu abubuwa na arzikin da ke ƙasar nan gabaki ɗaya mutanen kalilan su suke mallakewa, su suke amfani da su. Yanzu irin zaluncin da ake so a jihar Kano, baka ji mutanen jihar Kano sun ta to su da irin wannan zaluncin da ake so a musu, ai gwanda ma juyin mulki, saboda ai shi mulkin demokaradiyya mutum ya fitowa ne ya zaɓi abin da yake so. In ya zaɓi abin da yake so, shi ya karan cewa wannan zai mishi a to, amma an zo an zaɓi abin da ake so, an zo an ce ba haka ba, an zo an kawar da shi ko an matsar da shi, to sai ga ai zalunci, zaluncin irin wannan zalunci shi ke mutum da kan raɗi a cikin zuciyarsa, sai ga ma ai shi mulkin demokaradiyya ma ai gwanda ma mulkin soja ma da shi. Kaga ka fahimta, yanzu man fetur ana sai shi naira 600 da naira 90 mu a nan yankin mu nan jihar Katsina. An ce kuma ana so a mai da shi naira 700 da naira 50 a nan gidan rediyon haka nake kuna wadi. To yanzu dan Allah don annabi, in soja ne zai mana irin wannan mulkin, ya kamata kamar da muke wadi shi adalci ake so. In dai shugabannin nan za su yi mutum adalci, ina mai tabbatar maka to tun ka buƙatar sai cewa a zuwa ji mulki shi zai hana cewa in ma zai ta ƙofa wanda za a cutar da gwamnati zai zo ya faɗe ta. Amma ina mai tabbatar maka a tafiyar da ake yi a yanzu ba wani malukin wani ɗan ba wani malukin wanda zai zo ji wanda ya cutar da gwamnati a ce wai shi ma bai shiga ciki an yi zaluncin da shi ba, sai da kun jama'a.
Fatan mu a yanzu shugabanni, Allah Ubangiji ma Allah ya hankaltar da su, su kyautata mu talakawan su domin a samu sassauci a ƙasa.
To ga Habu Kantin Sauki, wani ƙarin haske kamar na fahimci maganan bakon yanzu, maganan da ake na faɗa albarkacin baki, idan mulkin sojan ne, ni da kai ba mu isa mu gabatar da wannan shirin ba.
Yanda zamanin soja ne ya faɗi wannan magana.
Na'am.
Na yanzu an yi sigina, an ce to aje Dabai.
Kwarai, lalle.
A neme shi.
A neme shi.
Amma kaga yanzu kuma ban san shekarunsu ba, ban kuma san ƙwarewarsa wajen sanin siyasar Najeriya ba. Tun da soja ya fara juyin mulki, bai taɓa fin wanda ya gusar ba. Rayuwa a lokacin su Tafawa Balewa tana da sauƙi. Da Aguiyi Ironsi ya zo, abin duk da bai daɗe ba ta lalace, ta taɓarɓare. Da Gowon ya zo, duk da akwai daɗin, amma ba za ka kwatanta shi da wannan ba. A cikin sojojin kawai mutum ɗaya ake ce wasan da ya zo shi ma bai daɗe ba ne. Da ya daɗe da an yi kuka da shi, Murtala. Tabbas. Kuma yanzu wannan tsadan man da yake faɗa fa, sojoji ne suka kafa mu a wannan gwadabe.
Lallai dai kam.
Karɓa yadda da SAP, yadda da ƙa'idodin IMF.
Bankin lamuni na duniya.
Bankin lamuni na duniya. Da cin wannan bashin ba, wa jawo shi? Babangida. Da abin da ake cewa liberalized economy, da cewa dole naira ta shiga kasuwannin duniya ta
samarwa kanta ma.
Kama a ce shi ne yanzu ya shiga filin dambe, ga Shago, ga Ɗan Dunawa, ga Garba kai kaɗai gayya, ga duk wani wanda ka na ga su Ado Yaron Kore, a ce to shi kuma ya shiga ya suna kamar su, ya buge wani daga cikinsu.
Lalle dai kam.
To kaga kuma wannan ba zai yiwu ba. To su sojojin da yanzu misali yake gani in sun shigo din su suke abin nan, su fa suka ɗana wannan tarkon. Wanda na san ko shi aka kawo ya zama shugaba a wannan yanzu yadda amu yake, sai ya ƙara kuɗin man nan. Ba mai fata. Ban san nawa ne yake cika tankinsa ba, amma ta yiwu ni tankin mota na fita na saya. Ina fama da wannan, dukkanmu muna fama da wannan.
Na to wannan haka yake. To yana ga daidai wannan lokaci zamu da sa aya. Muna godiya Malam Ibrahim Gamawa da wato ansa wannan gayyata da kai. A sai wani lokacin kuma idan muka samu wani maudu'in ma samu mu ƙara tattauna wani maudu'in daban insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka ana muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma jagoran shirin mai kuma lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, dan jarida, marubuci kuma malamin addinin Musulunci, masanin tarihi, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.